Kai! Rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ce tak ta mai kaya. Kar ka wahalar da kanka, ka wahalar da hukuma. Domin muna da hanyoyin da za mu yi extracting ɗin duk abin da muke buƙata daga gurinka. Zakar, an daɗe ana aikata laifi a wannan jihar, amma ba a gano wa yake aikata ba. Amma daga wannan labarin akwai alamar tambaya a kanka. Wane ne kai? Za ka yi bayani cikin lumana ko kuma kana son mu amfani da hanyoyinmu inda za ka yi bayani ba tare da ka san ka yi ba? Waye kai, Zakari?
Zan yi bayani. Ba ni da wani aikin yi da ya wuce in ɗauki ran jama'a. Don kuwa kisa da ita nake ci, da ita nake sha. Ba ni da wani abu da ya wuce in kashe mutum a rayuwata. Yallaɓai, ba ni kaɗai ba ne.
Kai da waye? Kai da waye?
Wani ne sunan shi Jamilu.
A ina za mu samu shi Jamilu? A ina za mu samu Jamilun?
Yallaɓai, wannan takadari ne gaskiya ya gagara.
Kai! Kar ka manta inda kake. A gaban hukuma kake kuma a ɗakin tuhuma. A gaban Inspector Audu Aminu. Babu wani ɗa da zai ce ya gagari hukuma. Babu shi. Hukuma ta fi ƙarfin kowane ɗan iska. Kaga, ba zan kuma maimaita maka tambayar da ne maka ba, ka riga ka san abin da na tambaye ka.
Shi kenan yallaɓai. Zan taimaka muku na ga cewa an kama shi. Amma ni ma ina da buƙata guda ɗaya in za ku yi min alƙawari. Buƙata ta nan ita ce yallaɓai. In har na taimaka muku kuka samu nasarar kama shi, to ku bani bindiga na harbe shi da hannuna. Kinga, kawai ki faɗa min gaskiyar magana, yana ina?
Ban san inda yake ba. Ina na san yake?
Ke, ina Jamilu yake?
Ban san inda yake ba.
Ke, ina Jamilu yake?
Wallahi ban san inda yake ba.
Ke, ina Jamilu yake?
Ban san inda yake ba, inda na san inda yake zan faɗa muku gaskiya, wallahi ban san inda yake ba.
Kin san me? Ki gaya mana gaskiyar inda Jamilu yake. Wannan shine kaɗai mafita a gare ki. Idan kuma baki faɗa ba, to za ki shiga wahalar da baki taɓa shiganta ba a rayuwarki.
Kinga abin da nake so da ke. Wayannan da kike gani ma'aikata ne. Ki faɗa musu gaskiya, in ba haka ba da ni da ke gaba ɗaya za mu kwana a ciki ne fa.
Wallahi gaskiya nake faɗa muku, wallahi da na san inda yake zan faɗa muku, wallahi ban san inda yake ba.
Ok, ba za ki faɗa ba? Ba za ki faɗa ba? To za mu tafi da ke office. Mun yi arresting ɗinki, in mun je sai ki bayani.
Ke, ke. Ba na son gulma da munafunci a nan. Kar ki manta inda kike. Ki rasa wanda za ki rufa wa asiri sai azzalumi mugu wanda bai ɗau ran ɗan adam a komai ba. Ina so ki saurare ni. Zan gaya miki magana kuma ki aikata abin da na gaya miki. Ki ɗauki wayarki. Ki kirawo Jamilu. Ke! Wait. Idan kin kira shi, ki saka ta hands free. It's an order.
To. Yallaɓai, wayansa a kashe yake.
Ke, kalle ni nan. Ido na yi miki kama da idon wanda yake wasa? Me kika ɗauki ɗan sanda? Wanda bai san abin da yake ba?
A'a.
A gaban hukuma kike. Duk wani mai laifi da wasu tactics da zai iya bi mun san su. Kinga, ina da hanyoyin da zan iya sakawa ki kira wayan nan ba tare da kin san kina yi ba. Ki kirawo lambar Jamilu kamar yadda na baki umarni, ko kuma na yi ɗauki mummunan mataki a kanki, matakin da har ki bar duniya ba za ki iya manta da shi ba.
To.
Call him.
Call him! Hello, Jamilu. Ina inda nake mana. Ni dai kawai ka amsa mun, gobe za ka zo mu haɗu. A'a, ina kuma za mu haɗu bayan inda muke haɗuwa? To shi kenan. Dan Allah ka zo gobe mu haɗu saboda ina so ka bani wani kuɗi. Ina so in yi amfani da su. Ya kashe.
Kana ina, Jamilu?
Ina so ki saurare ni da kunnen basira. Muna so ki ba mu haɗin kai. Haɗin kanki da za ki bayar a arresting ɗin wannan mugun mutumin shi zai taimake ki a rayuwa. Idan kika yi taurin kai, za ki jefa kanki a cikin musifa, domin idan har muka kama shi, dan na tabbata hukumar 'yan sanda da haɗin kanki da rashin haɗin kanki, in Allah ya yarda sai mun kama duk wani mai laifi. In kin ba mu haɗin kai, in muka je gaban manya a kotu, za mu yi wa mai shari'a bayani cewa kin ba da gudunmuwa wajen arresting ɗin wannan ɗan ta'adda. Kuma hukunci, insha Allahu za a yi miki sassauci. Amma fa idan kika ƙi, da ke da shi hukuncin ku ɗaya, domin ba zai taɓa fita daga kamun da hukuma za ta yi masa ba. Ina fata kin fahimta. Good. Ki nutsu, za mu fara aiki yanzu. Ka shirya?
081 37 29 247.
Shi kuma yana masa.
080 33 51. Hello? Hello? Ya kashe sa.
Ka sa position? Yana ina?
Yana Zuwa.
Surat.
Daidai na Asabe. Daidai na Asabe. Ne.
Kuma ga
Amma kun na ɗauki abin da ke wurin sa.
Ba matsala. Abin da za a yi, mu ga ta zama ba kai alatin ɗin mota don su zama yadda da wani fitowa da ke samun mutum shi ne.
Ka ce
Anan yake, nan building, anan sama ne, nan building yake. Ba shi ne yake. Ka gan shi, wannan building yake.
Yana wannan building ɗin.
Eh.
Ke kin san wani abu a nan gurin da inda yake zuwa ko kaka?
Eh, ga motarsa can.
Wannan motar ta baya?
Wannan motar?
Wannan motar ta baya na?
Eh.
Wace?
Ga ta nan, wannan ash ɗin.
Wannan ash kala ɗin? Eh, Gashi ta bani alama.
Sergeant.
Kuma gama shi ne ma gashi ta bani alama na motar ba. Okay. Mu jira kina mota?
Sergeant. Yanzu haka shi sai a ji alƙali a kansa, sai a abin nan wace abin nan ya shi gobe a miƙa su kotu. Ina ganin abin da ya kamata ya ke.
Yallaɓai. Ya maganar alƙawari na?
Amma ka rena mutane da yawa. Amma bari in baka amsa daidai da tambayarka. Hukumar 'yan sanda haƙƙinta ne bincike da gano mai laifi da kama shi, amma ba haƙƙinta ba ne yanke hukunci. Abinda duk bai wuce ƙarfinmu ba mukan iya sasanta idan rigima ce. Amma kes irin naku sai an miƙa wa kotu, ita take da alhakin yanke hukunci akan irin waɗannan matsaloli na laifuffuka idan an yi. Saboda haka idan Allah ya kai mu gobe za mu kai ku kotu. Idan mun je sai ka gaya wa kotu buƙatarka. Kotu ita take da alhaki ta duba ta ga idan buƙatarka ta dace da ta yanke hukunci a kai, to za ta baka go ahead ka aikata abin da kake so. Idan kuma ta ga bai dace ba, ba za ta baka ba, za ta yanke hukunci daidai da yadda dokar ƙasa ta tanadi a yanke wa duk wani ɗan ta'adda hukunci kamar ku.
To, amma yallaɓai, ai ba haka muka yi da kuwa.
Inspector. Amai da su. Amai da su. Sa, sa, sa. Hassan, gaskiya ka yi namijin ƙoƙari, ka nuna ƙwarewarka a wannan aiki namu, inda duk da ƙoƙarin ɓuyar da wannan bawan Allah yake yi, ka gano cewa mai laifi ne. Wannan ya tabbatar da ƙwarewarka a fannin aikinka. Kuma DPO ya ce in gaya maka yana mai ama albishir, insha Allah a hukumar 'yan sanda kamar yadda aka santa hukuma ce da take ƙoƙarin ba wa ma'aikatanta goyon baya Sannan na ganin cewa ta ba wa al'umma kariya daga irin waɗannan mutanen, za ta yi wani shiri na musamman na ganin cewa ta karrama ka akan wannan abin da ka yi na gano wannan mugun ɗan ta'adda. Sannan DPO ya ƙara ce mana mu zabura, ko in ce ya zaburar da mu gabaki ɗaya na ganin cewa mun yi ƙoƙarin ganin mun kamo ɗaya ɗan ta'addan da suka yi aikata wannan aikin tare da shi, wato Jamilu. Domin kamar inda idan muka duba da yadda wannan abubuwan suke, idan muka kama Zakari muka bar Jamilu a titi, kamar an kashe maciji ne ba a sare kai ba. Saboda haka mu yi ƙoƙari ganin cewa mun kashe macijin kuma mun sare kan, mun raba shi da gangan jikin, domin ya zamanto na 'yan baya ma za su ji tsoro, kuma mun ga mun kawar da irin waɗannan ɓata garin a kan titi kamar yadda aka san aikinmu na hukuma. So da Allah ga baki ɗayanmu mu ƙara zabura na ganin mun yi bincike sosai yadda ya kamata kamar yadda muke yi na ganin mun samu wannan bawan Allah mun kama shi.
Thank you, sir. Idan sha Allah, kamar yadda na bada gudunmuwa da ƙarfina da rayuwata aka kama shi ainihin wannan ɗan ta'adda na farko, to zan sake ba da ainihin gudunmuwa da rayuwata da ƙarfina in ga an kamo wannan na biyun idan Allah ya so ya yarda, sir. Na gode, sir.
Insha Allahu, ban so na faɗa ba, amma da yake kai case ɗin nan kusan naka ne, zan maka wani albishir. Insha Allahu a shirye-shiryen da muke yi mun gama shiri tsaf. Daga daren yau, in son sona ne, a yau za mu kama shi, amma dai insha Allahu nan da kwana 3 muna sa rai dole zai shigo komar mu.
Alhamdulillah.
Insha Allahu.
Alhamdulillah.
Eh.
Thank you, sir.
A ba matsala. A ci gaba da buɗe ido da gudanar da aiki da kuma ƙoƙarin ganin cewa an yi aiki tsakani da Allah.
Insha Allah.
Kamar yadda ka san ake cewa wake ɗaya shi ke ɓata gari. To duk abin da za mu yi mu ga mun ɓata wa hukumar 'yan sanda suna, mu ga ba mu yi shi ba. Mu zamanto ambassadors na Nigerian Police Force a duk inda muke. Allah ya sa mu dace.
Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you.